Yadda aka tara kuɗi da kuma abin da ake, domin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abin da mutane suka ba da amana, dole a musu bayani. Kuma Allah ya umarni: "Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl, inna Allah ni'ma ya'idhukum bihi." To dole a yi ma mutane bayanin abin da yake faruwa. Alhamdulillah, an tara kuɗi. Kuɗin da aka tara ya kusan kai a miliyan kuɗin da aka tara gaba ɗaya ya kai miliyan 31 da dubu 748. Shi ne kuɗin da aka tara, banda kuma dala 1000 wanda wata baiwa Allah ta bayar, da kuma wani kuɗi da aka tattara yau. Wato kuɗin shigowa ke haka nan. Abin da muka iya yi, mun yi magana da shi ambassador ɗin, ya nuna mana ta hanyar gwamnati, a gwamnatance ga yadda za a yi. Suna da account na embassy ɗinsu a nan ƙasan, a duk duniya. Kuma daga ministry nasu, daga shugaban ƙasansu ya ba su circular cewa duk wani taimako da wata ƙasa za ta bayar don Palestine, in sun karɓa, su rubuta takarda su ba wanda ya ba da taimakon takardan nan, sannan takardan nan kuma a aika musu can don a san an bayar. To wannan mun samu natsuwa ƙwarai da shi. Sannan kuma mun samu natsuwa ba gwamnatin su don dalilai kamar haka. Na farko, ba gwamnati irin wannan da take cikin wahala, ba wani wanda zai tada ƙura daga baya ya ce kuna taimakon 'yan ta'adda, domin da wannan ne katin suke yaudaran mu, suke cutar mu. Ku tuna fa, a ƙasar nan wani zamani 'yan yara, mutanenmu masu canjin dala suna Dubai, suna canjin dala, a tura naira su ba da me? Dala kawai. Aka bi aka tattara su, sunansu aka ce wai suna taimakawa Boko Haram. Daga jin maganan kai yanzu misali wani Bakane ko wani Basakkwace ko wani yana can Dubai yana tara kuɗi, ana canjin kuɗi, wani Boko Haram? Mutum ya je yana neman arzikin shi, wani Boko Haram zai tara ya ba kuɗi? Boko Haram ba su buƙatan kuɗin ku, suna da ƙasashen waje, ban son faɗi sunayensu da ya zama wani matsala, wanda suke ba su makamai, suke ba su kuɗi, suke musu komai, logistics da intelligence suke ba su. Mun sani. Ko bandits ɗin nan, so da yawa suke cewa helicopter na zuwa ya jeho musu me? Makamai. Yanzu Nijar ɗin nan da aka yi coup ko, ba mutanen gwamnatin Nijar ta ce za ta kori Faransa ba ko? To ai su ne kuma intelligence ɗinsu yanzu sun je sun samu su tsirarrun sojoji sun fito, wai su ma wai za su yaƙi wannan gwamnati. Haka suke yi. Da Murtala ya fito, wa aka fito mishi da shi? Ba Dimka ba? Haka suke. Ina rantsuwa da Allah, su ne terrorist fa, su ne. Su ne terrorist. Amma don su kange hannayenmu, su hana mu aiki, sai suka tsoratar da mu terrorist, terrorist. To in mun ba gwamnati, mun fita daga wannan, kuma mun amince gwamnatin daga irin labarin da muka ji, da su mutanen Fatah, da mutanen Hamas, da mutanen wannan duka gwamnati, aikinsu fuskar su ɗaya, maganar su ɗaya, cewa ƙasar su a 'yanta ta. Kuma duk wanda ya jarima na kashe 'ya'yansu, su ma sai an kai su kotun duniya an hukunta su. Akan haka suka tsaya. In ba haka ba, ba za su tsaya da wannan yaƙin ba. To kun ga kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man jahaza ghaziyan faqad gaza, wa man akhlafa ghaziyan fi ahlihi faqad me?" Wannan dukiyar da muka bayar ta hanyar hukuman, insha Allah taimako ne na wayannan bayin Allah da aka cuta, kuma muna fata ya zama mana qurba, abun kusantan Allah da shi. To mun aika miliyan 17, yanzu haka an aika, an sa account ɗinsu. Abin da ya rage shine miliyan 14,748. Muna fata zuwa Litinin, abin da aka tara zuwa Litinin da wannan dala 1000, suna da account na dala, suna da account na dala. Mu sa musu account na dalan su, mu sa musu kuma Wannan miliyan 14 a cikin da abin da kuma ya ƙaru ya taru. Sannan abu da ke da muhimmanci shine wannan kuɗin mun kira sanannu wanda suke ba ma shakkan za su yi kwaɗayin wani abu, sai dai su masu ƙara ba da nasu gudunmuwa na wurin ganin cewa an yi gaskiya. Kuma Musulunci kullum yana son abin da za a yi a yi shi kowa ya gani a fili, ba ɓoye-ɓoye da wani balle abu da ya safi kuɗi. Yanzu muke magana yadda za a raba ganima, a gaban kowa za a raba ta, an ce tun kafin aje kowa ya gani an ba kowa nashi. Saboda haka muna so a samu internal audit wanda muka an ba mu sunaye guda uku, wato Alhaji Ahmad Abdulkadir, former chief accountant na National Maritime, da Alhaji Kabiru Sanusi, former chief accountant na FSFC Limited, da kuma Dr. Mahadi Shehu. Su uku ɗin insha Allahu za a buɗe musu account na Sheikh Abubakar Gumi Sultan Bello Mosque Foundation, su gani tun daga Juma'a sati 2 da ta wuce har zuwa yanzu abin da ya shigo. Sannan kuma Dr. Ahmad Abubakar Gumi Sudan Forum, shi ma dama ba taɓa sa kuɗi ba sai shi. Sannan ni ma akwai wani account ina wanda suka tambaya aka sa wasu 'yan kuɗi a ciki, duk a buɗe musu su yi muna auditing, ai accounting, su ga nawa aka je aka tura musu a 'yan mutanen Gaza, da kuma nawa aka yi musu ɗan hidima da suka yi lokacin da shi ambassador su ya zo, domin mu barrata kanmu. Yana cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da yake da shubuha to ya kamata mutum ya bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito yana itikafi, sai Safiya bint Huyay ta kai mishi wani abu na haja, to da yake cikin dare ne sai ya fito ya raka ta. Ya fito ya raka ta, sai wayansu mazaje biyu guda biyu na Ansar suka hango shi daga nesa da mace, da ganin shi sai suka laɓe. Sai ya ce, a ku zo, ku zo, ta'alu, ku zo, wannan Safiya ce. Da ya ce wannan Safiya ce, suka ce subhanallah, subhanallah, ma'anan ba ma tuhumar ka da wani abu. Ya ce a'a, shaidan yana gudu a cikin jinin ɗan adam, a cikin mutum kamar jinin, yana gudu a cikin mutum kamar yadda jini yake gudu a cikin shi. Wato shaidan duk yanda yake yana iya maka waswasi, ya ce kai wane fa, wane zai yi abu. To shi yasa ake son shafafiya. Kun ga Annabi ya ce hadhihi Safiya, hadhihi Safiya. To duk abin da aka tara na jama'a muna so mu assasa wannan sunna cewa in dai abu na jama'a ne, to jama'a na da haƙƙi su san kwabon su ina ya tafi. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, kuma Allah ya ɗauke muna wannan musiba. Su kuma muna roƙon Allah ya ba su nasara kan maƙiyansu da maƙiyan Allah. Mu kuma musulmi Allah ya haɗa kanmu. Mutane suna tambaya game da ƙasashen Larabawa, ba san wani abu ba. Mutane biyu ne Allah ya ce sun fi tsanani akan musulunci da adawa da ƙiyayya da mugunta akan musulunci, mutane biyu ne. Wala tajidanna ashadda an-nas adawatan lil ladzina amanu al-yahud wal ladzina ay wal ladzina ashraku innahu shine mushrikin al-arab, mushrikin al balarabe mushriki wanda yake ya nuna munafiki ya fi kowa ƙiyayya da musulunci akan wani. Ba ku ganin Mursi, hafizul Qur'an, injiniya, Misra ba taɓa samun shugaba kamar shi ba. Ya suka yi da shi? Duka Larabawan ne dukansu suka ƙuƙƙulla tare da Turawa, aka yi aka jefa mishi wai ƙazafin wai shi ne ke sayar da sirrin Misra. Aka kama shi, aka kulle shi, da fito wanda bai yi ba kenan daga prison, suka kashe shi. Mushrikin al-arab to suke sai tsara yanzu a ƙasashen Larabawa. In ba haka ba, a ce ƙasa kamar Bolivia, ƙasa a South America can, mutane su ga abin da ke faruwa su ce kai, ambasadan Isra'il a kore shi, ba mu ba ku zama, domin ko don insaniya. Nelson Mandela ya fito ya ce ni 'yanci na da na samu bayan shekara 27 a kurkuku na Turawa, ya ce 'yanci na bai cika ba matukan mutanen Falastin ba su samu 'yancin kansu ba. Haka shugaban ƙasan Jimmy Carter ya faɗa, ya ce abin da ke faruwa a Falastin cin zarafi ne kuma bambancin launin fata ne, kuma ya kamata a bar shi. Amma a ce ƙasashen Larabawa da shugabanninsu Ba wai Larabawan ba ne fa, kada wanda ya zargi Balarabe, kada wanda ya zargi Balarabe, shugabannin ne. Yau da za a buɗe ƙofa gobe nan ba Isra'il, da za a buɗe ƙofa. A Egypt yanzu haka Ikhwan Muslim ga sunan kulle an ɗaɗɗaure su da malamai. Saudi Arabia ma ga malamai nan kulle an ɗaɗɗaure su. Jordan da sauransu duka. Saboda haka ba magana Larabawa mana, in ma wani abu su sha'abul Arab din ne, su ne ke da wannan taurin zuciyar da za su iya tsayawa su yaƙi, za su tsaya su yaƙi. To amma shugabannin, saboda haka suna ƙiyayya da musulunci, ba su son duk wani abu na ci gaba da musulunci, sai ƙoƙarin kawo wasanni da wargi da abubuwan ɗauke mutane daga wa, daga Allah, daga Annabi, shine kawai ya dame su yanzu. Su kuma Iran tun kafin a kafa ƙasar Isra'il suke yaƙi da Romawa game da ƙasan Falastin ɗin nan. Har yau Furs suna cewa ƙasanmu ce, mulkinmu ne. Romawa su ce ƙasanmu ce, mulkinmu ne, sai suna yaƙi tsakaninsu da Furs da Romawa. To yanzu wanda ke cikin takalman Romawa su suke riƙe da Falastin shine Ingila. Da Ingila da ta ga za ta rushe sai ta miƙa wa Amerika, domin da Ingila da Amerika duk a mene ɗan juma menene? Ɗan juma ne da ɗan jumai. Saboda haka Roma ne ke su kuma maimakon su fito da sunan su Roma, Amerika mai don wayonta ta fito da Isra'il, ita take riƙe ta, ita take mata komai. Yau ɗin nan Amerika da tana so a bar yaƙin nan yau yau ɗin nan, telefon ne zai ce tsayar da shi, fito da sojan ka, zai yi. Amerika ce. To kun ga kenan Furs daman makiyan Romawa ne, kuma Turawa nan sun shiga takalman Romawa. Saboda haka mutanen Iran suna ƙiyayya da wayannan daman, ko da ba musulunci ba yadda za a yi su goya ma Amerika baya a danna Palestine, ba yadda za a yi. Wannan tarihi ya nuna. Me yasa na baku wannan labari? Dan tsare muku da ku. Wani zai ce kun ga shi yasa ai inda akwai, inda da gaske ne ana so a yaƙi Isra'il ta ɓace, akwai wani lokaci da ya fi yanzu a fito gaba ɗaya kakaf a yaƙin? Akwai? To kun ga yadda 'yan Shi'a suke yi, su suna tsoron a yi a ba Hamas, sai dai a yi ta zama tasu. To amma kun tsaya aka gama da wayancan, to kuma za ku zama sauƙi a gama da ku. Amma in kun taru gaba ɗaya, kuma abin da muke cewa ku taru gaba ɗaya kamar yadda Faisal ya so a yi. Faisal yana cikin shugabannin Laraba wanda ake mai shaida. Mala ya ce bai taɓa baƙin ciki ba kamar lokuta biyu, da aka kashe Sardauna da kuma aka kashe Faisal, domin alherin da san shi da shi. Shi ya je har White House ya ce kun ga Palestine a yi ta daula ɗaya, a yi ta daula ɗaya, ga Yahudawa su zauna lafiya, ga Kirista su zauna lafiya, ga Musulmi su zauna lafiya a ciki, a yi zaɓe yadda kuke yi a Amerika, yadda kuke a Ingila, kamar irin ƙasar nan, ga mu da Kirista, ga mu da wanda ma ba musulmai ba, ga wanda bautawa me suke yi kuma gashi nan, amma muna haɗuwa a yi me. To ita ma ƙasar gaba ɗaya Palestine ta zama haka, a zauna. Yahudawa ba su yadda ba. Na ɗaya an fi su yawa, sannan kuma fa'idar da Amerika take samu, ita kuma Amerika tana so ta girke sojoji, ta girke wato markaz inda za ta zauna a Sharqil Ausat domin tijararta, domin duk mai ƙarfi, duk wanda Allah ya ba ƙarfi a duniya, ba abin da yake kwaɗayi kamar wannan Ardul Muqaddasa. Amerika ba ta yadda tana da ƙarfinta a ga an kore ta daga Middle East, domin wannan ne wurinsu, shi yasa suke faɗan nan. Amma da an maida ita daula ɗaya, sai a samu zaman lafiya a duniyan nan, ba mai kashe wani. Kuma Yahudawa Allah bai ce mu kashe su ba domin wai su Yahudawa ne, a'a, sai don ta'addinsu. Ko Bani Quraiza da Annabi ya sa aka kashe mazajensu masu yaƙi domin khiyana da suka yi da taimakon mushrikin al-Arab, domin a yi istisal a gama da musulmai, sai zama suna da haɗari akan musulmai, shine aka musu wannan hukunci. Amma fa ba Yahudan da bai yaƙi musulmi ba, to wannan Allah bai ba mu hujja akan shi ba.
Mu yi musu adalci, mu yi musu abin da yi. To abin da kenan muke fata a wannan yaƙi ya fitar, insha Allah ƙarshen ta. Muna fata kun ka roƙo wannan dai daula da Allah ya kawo mana ta musiba, Allah dai ya kau da ita a huta. Sannan kuma kamar yadda mai karanta abubuwa na abubuwan da za su faru, Isra'il, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a kau da ita, za a kau da ita, musulmi za su kau da ita. An faɗa. In na ce ran tashin kiyama za ta zo, za ka ce me? Za a yi tashin kiyama ba? Koko? Ba sai ka ce insha Allah ba. Ba sai ka ce insha Allah ba. To haka Isra'il za ta ɓace. To amma akwai wani abu, la taqumu sa'a illa ala ashrarin nas. Domin in Isra'il ta ɓace aka samu zaman lafiya, su ma cikin na Larabawa nan fashe ƙiyai ne, za a koma gidan jiya, za a koma yaƙin addini, za a koma shashanci. Jifa ana ma yaƙin ma ana shashanci yanzu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tasafaduna ka tasafudul humur, za a zo ana zina kamar yadda jaki da jaka suke zina a kan hanya, haka mutane za su zo suna zina. Kuma duniya ba za ta tashi ba, ba za a busa ƙaho ba sai akan mafi sharrin mutane. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'ti ala nas zaman la yuqalu Allah Allah fil ard. Za a zo bayan kafa ta Allah. Komai ya faru a ce ai ɗabi'a ne, komai ya faru a ce ai ga dalilin shi, an mance da Allah gaba ɗaya. In kun lura, yaƙin nan da zuwan Isra'il ya mai da musulmi kansu ɗan mun karkato zuwa me? Zuwa ga addini, zuwa ga addini. Ni na ga ba Falastine, mun yi magana da shi mu biyu, yadda ya gama yadda suka fara sallah da shi da uwayen shi. Domin Falastin sun an kama su da bindiga, aka kulle su, suna zaune cikin prison. Ya ce mun sun daɗe, sai wani a cikin sai ce, to me kun zaman banzana da muke, mu yi sallah mana. Sannan suka fara sallah. Shi ne ke ce mun tun lokacin wajen shekara 30 ba radda ya bar sallah, kuma kullum cikin karatun Kur'ani, kullum cikin karatun Kur'ani. To kun ga zuwan Isra'il ɗin nan da wannan cika ayoyi ne na Allah, don kai mu mance fa akwai Allah Rabbul Alamin. Allah har yanzu shi ke tafiyar da komai. Saboda haka yana jawo wannan fitinonin ne, wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Sharri ne, amma yana da wani amfanin cewa kan mu mance da Allah. Saboda haka mu ci gaba dai da addu'a, Allah ya kwaranye musu, mu kuma Allah ya bamu ala siratal mustaqim. Kuma mutane su ci gaba da ba da taimakon su. Bayan mun kare da wannan matsalan Palestine, mun gane wata hanya cewa mu musulmi an ban mu a baya a tattalin arzikin ƙasa. Kuma yanzu inda za mu iya mu haɗa kanmu, mun yin wato industrial farming, noma ba na wane yana da fili hekta 1, wane yana fili, a'a, mu haɗa kuɗinmu mu yi babbar gona babba sosai, mu kawo tractor, mu kawo kai, mu yi ma fertilizer da kanmu. To wallahi za mu cire kanmu daga wani kunci mai yawa. Na farko, za mu samu ma 'ya'yanmu aiki. Na biyu, za mu iya tara dukiya da kuɗin da za mu iya yin wani kuma project na daban. Na uku, za mu saman ma kanmu abinci mai arha, mu yi dala ta gaske, ba irin dalan siyasa nan da za a yi ba a yi hoto a tafi. Saboda haka tunda mun gane hanyar nan, duk Allah kada mu wargaje. Kuma in Isra'il ta wargaje, mu ci gaba da haɗuwa, mu buɗe wani account amintacce, a sa amintattu, mu ɗauko ƙwararrun mutane, mu tara musu kuɗi su shiga, mu samu wurin da mun san cewa ba tashin hankali, kuma ga abin da za a yi, mu yi babbar gona, mu yi noma sosai. In mun yi nan, shekara mai zuwa aka samu riba, a yi wani wuri, insha Allah za ka ga mun yanta kanmu. Allah ya taimake mu.
Amin. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai da ya ajiye motar shi can, to kuma.